Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sabon sarkin Ibadan na jihar Oyo, Oba Rashidi Ladoja, ya karɓi bakuncin manyan 'yan siyasa a fadarsa. Idan wayan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da Malam Nasir El Rufa'i sun ziyarci sabon sarkin Ibadan. Sarkin Ibadan Oba Rashidi Ladoja ya tarbe su cikin aminci da kuma mutuntawa a fadarsa da ke birnin Ibadan. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku ya tabbatar da kai ziyarar a ranar Talata 30 ga watan Satumba na 2025 a shafinsa na Facebook. A cikin rubutun da ya yi, Atiku ya wallafa bidiyon jawabinsa yayin ganawarsu da sauran manyan 'yan siyasa da suka halarci taron. Rahoton Leadership ya ce an naɗa sabon sarkin ne a ranar 26 ga watan Satumba na 2025. Sarkin ya bayyana cewa ya rabu da siyasa bayan zama Olubadan yayin karɓar manyan bakin. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da sauran manyan sun kai masa ziyara domin taya shi murna. Oba Ladoja ya amsa da cewa ba shi ɗan siyasa bane yanzu, yana mai jaddada cewa zai yi hidima ga jama'ar Ibadan da Najeriya baki ɗaya. Ya tuna irin dangantakarsa da Atiku da jam'iyyu daban-daban, yana mai cewa yanzu manufarsa ita ce tabbatar da adalci, zaman lafiya daga al'ummarsa. A cikin rubutun da Atiku ya ce, da safiyar yau na jagoranci tawagar abokai da 'yan siyasa zuwa birnin tarihi na Ibadan domin ziyarar taya murna ga Oba Rashidi Adewolu Ladoja Arusa na ɗaya, Olubadan na 44 na Ibadan. Cikin tawagar akwai tsohon shugaban PDP Senator Ayu da tsohon gwamnan jihar Cross River Mr. Imoke da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da Malam Adamu Maina Waziri, tsohon ministan harkokin 'yan sanda, da kuma Malam Kashim Imam. Na yi farin ciki matuka ganin yadda Olubadan ya kira kowane daga cikinmu da sunanmu, ya tuna da lokacin da muka yi tafiya tare wajen hidimar ƙasa. Ya ce suna da mai martaba sun shafe shekaru suna hidima wa wannan ƙasa mai daraja domin kawo ci gaba. Atiku ya bayyana rashin halartar naɗin saboda batun tsari, yana mai cewa ba da ganga ba ne, muna ba da haƙuri kuma muna taya ku murna. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.